Inda muka zo dubawan kafin mu zo ya warke ko dai?
Kon Allah. To ai abin mamaki kenan, kuma kin ga sai da na kira shi fa a gaban ki na ce mai ga mu nan zuwa za mu zo duba shi da ke. Kuma kin ga baya nan.
Kina ya warke ne kafin mu zo.
Kuma yaya warke? Mutumin da bai da lafiya jiya fa aka sallamo shi a asibiti.
To.
Amma bari na kira shi.
A bar da Allah. Kaga Allah ya ga zuciyarmu. Mun zo duba mara lafiya baya nan, Allah ya ba mu lada sai mu koma.
Yanzu fi sabilillahi ce in kira shi a ce mai zan zo mai da matar da zan aura, daga nan za su gaisa kuma sai mu zo, ai ba zai ji daɗi ba. Kila ya je siyo mana wani abu ne, kin ga zai yi manyan baki, ai dole zai tarbe su. Ina ga duk yanda aka bi nisa, tunda kin ga laptop ɗin shi nan ma duk ya babbaza. Na san ba nisa ba kuma ya bar ƙofa a buɗe.
Da Allah mu je mana. Ko mu je mota mu je mu zauna mu jira shi.
Yanzu Ummi ba ki yarda da ni ba ko kina tunanin wani abu ne?
Da ban yarda da kai da ba, da ban biyo ka ba.
Duk da haka ai Ummi ba zan ji daɗi ba a ce mun zo kuma na ce mu ɗan jira shi, ɗan jiran da za yi wai minti kaɗan. Na san ba nisa ya ba, kin gani daga zuwa yadda ya bar abubuwa a babbaje kuma ya bar ƙofa a buɗe, kin san ba daɗewa zai yi ba. Dan Allah mu ɗan jira shi, kin ji?
Ba matsala.
Yawwa.
Ta shiga damuwa game da ɗimuwa gare ta ta rasa dukkan mafita, ba mai mata garkuwa balle ta samu natsuwa. Dukannin nauyi ta ɗauke za ta yi, ta yi karo da maza mayaudara, an hana ta ta samu walwala. Dafin soyayya, dafin so ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, me ya faru da ni?
Idan Allah da Annabi ki haƙuri, kar ki ɗau wannan da wata fassara daban. Wallahi ni ma ba laifina ba ne. Wallahi tallahi sharrin shaiɗan ne.
Abdul, me kai?
Bayan kin fara jin bacci, ni ma sai na ji bacci ya kama ni sai na kwanta. Shi ne sai na yi mafarkin wai mun yi aure. Shi ne kuma sai na janye. Wallahi ba da son raina abin da ya faru ya faru. Baki ba.